A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai littafin da muka fara, amma a lokacin daura aka ce to za mu ƙarasa shi a yau. Amma ina so mutane su fahimci wannan ita kuma ba daurar bace. Ina so mutane su san da haka, ci gaba da karatuttukan mu da muke yi. Shi yasa ba zan yi roshin ɗinta kamar daura ba. An fahimci magana ta? Daura wani abu ne aka zo aka ce za a ƙare wani abu a kwana 2, aka sa littafi a ƙare shi a kwana 2, muka yi ta gudu. Kuma da yake harka ce ta rabon gado, gaskiya harkar rabon gado gudun ma ya yawa. Domin issue ɗin rabon gado kamata duk wata gaba idan aka zo to a tsaya sai an daddale ita gabar kafin a wuce gaba. Gaskiya harka ce ta rabon gado. To kuma muna karanta wani littafi ne wanda ake kira Matanin Rahabiya, wanda mun yi nisa a ciki. A yau insha Allah tabaraka za mu tashi a shafi na 35 ne a cikinsa. Shine babi na alhisab, na hisabi kenan. Shine lissafi, lissafi na gado, ya ake lissafawa, ya kuma za a yi. Idan mutum yana da tunani ya san ƙa'ida babi na lissafi ba a gaggawa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wancan lokacin muka kasa cimma matsaya akan wucewa da bayani na hisabi, domin lissafi yana da matuƙar mahimmanci. Shi yasa malaman baya idan aka zo al'amari na gado, sai mutum ya iya yana da ilimin gado da kuma ilimi na larabci, yakan zama cewar ya cancanta ya fara zuwa na ɗaukar karatu. Wanda nake ganin ko shi aka gada har yanzu a ilimin boko, oho, kaga kafin ka shiga university za a ce kai kana da ilimin, kana da English tunda shine language na instructions din, kuma kana da ilimin lissafi, sai kana da credit a ciki a ce za ka samu admission a university. To su ma wancan lokaci ma tun kafin waɗannan abubuwa ba ka shiga makaranta ta zaure, wasu zaurukan kafin ka fara karatu sai kana da ilimin larabci kuma kana da ilimin gado. Idan ka san wannan to yanzu ka cancanta kenan ka shiga zaure ka fara ɗaukar karatu a kenan a wannan lokaci. Bari mu ɗauko wannan matsalar. Shafi na 35 idan kun buɗe shi a matsalar rahabiya ɗinmu, malam ke cewa in turid ma'arifatul hisabi, idan kana da nufin ka san yadda ake lissafi na gado. Kada kowa ya manta a baya mun yi bayani masu cin gado, mun yi bayanin me za su ci, mun yi bayanin waɗanda suke hajjabi, mun yi bayani da kuma waɗanda suke cin gado bil ta'asibi da waɗanda suke ci bil fard, da masu gado cikin mata da masu gado cikin mazaje, da kuma waɗanda wato ainihin suke kange wani, kangewa na nukusani ko kuma kangewa na hirman. Mun ɗauko zantuttuka sosai har ma mun shigo matsala ta akdariya, mun shigo kuma wasu matsaloli na rabon gado waɗanda yake akwai ɗan matsaloli a kansu. Yanzu kuma malam ke cewar an shiga cikin wani babi na shi rabon gado. Shi ne ke cewa in turid ma'arifatul hisab, idan nufi kake ka san yadda ake hisabi, litantahi fihi ila sawab, dan ka kai gaci wajen daidai. Kana so ka kai gaci wajen sanin daidai na hisabi, ka sanya ake lissafin kai daidai. Wa ta'riful qisma wa tafsila, kuma abu a ce ka san yadda ake raba da kuma yadda ake yadda ake menene feɗe shi ɗaya bayan ɗaya, ka iya fahimtarsa. Wa ta'alamar tasihi wa ta'asili, kuma ka san tasihi da ta'asili. Tasihi inganta abu da kuma ta'asili a fitar da shi asalinsa. A ta'asil a gado zan mana bayaninsa, an gane? Domin shi ne kusan abin da ya kamata a ce mutum ya fara sani ma a gado. Shi ne lokacin rabo, shi ne ka san menene ta'asil. Ta'asil shi ne ka fitar da asalin shares ɗin kowa. Na faɗe shi da turanci kamar ina ganin za mu fi fahimta. Muna bayani share kamar kaso ko? Yawwa, wane kaso nawa za a bashi? Akwai percentage da aka yi bayani shi yake cikin Alkur'ani.
Za a ce fali ummihi a sudus, fali abawaihi li kulli wahidin minhuma min sudus, wala kun nisfu ma taraka min azwajukum in lam yakul lahum nami waladun. Irin waɗannan an faɗa maka percentage za ka karɓa a cikin. To amma akwai kuma share na jami'u turka, in aka raba ta share nawa za a ɗauka a baka? To domin za a iya raba dukiya kashi 50 misali, ko a raba ta kashi 70, ko a raba ta kashi kaza. Idan a gado ne kuma za a raba kashi maybe 24, ko a raba kashi 36 wani ma misali, ko kuma a raba kashi 6 dukiyar. To in aka wannan rabon dukiyar, kashi nawa kai za ka ɗauka? To wa'annan kashe-kashen shi muke kira ne shi su muke kira abin da ya danganci ta'asiri. To shi ne in muka zo bayani akan rabon gado, za mu zo mu ce to shi kenan, wannan gadon da za a raba tana kan asali kaza, bi ma'ana za mu raba ta akan shares ne kaza. Ana tare da ni? Za mu raba ta akan shares kaza. Yawwa, kan nan fastakhrijul usul fil masail, sai ka fitar da asalin a cikin waɗannan matsaloli da na gado. Wala takun an hifziha menene bi zahilin, da Allah kada ka kauce akan haddanta, ka haddace wannan, ka kiyaye su. Malai yake faɗa, yace fa inna kunna sab'atu usul. Muna bayani akan wato shi ta'asili na gado, a raba shares ɗin yana zuwa ne kashi guda bakwai. An gane, kamar inda malam ke faɗa, duk da akwai wanda za su iya ƙarawa ko kuma su rage, ya danganta. Shine ta'asiri na gado guda bakwai. Salasatu min hunna qad taqulu, guda uku a ciki tana ɗaukar kana ɗaukar abin da muka ce da kai. Bari ma za mu yi bayanin sa shi ma insha Allah yanzu. An gane? Mu zo mu ce al'aul kenan, muna kiransa auli a gado. An gane? Shi kuma auli a gado kamar za a ƙara yawan shares ɗin ne, kan nan kuma a rage maka gwargwadon abin da ya kamata ka samu. Misali, zan fito mana da shi a bayani don na ɗan rubuto na ba kai kaɗan, saboda harka ce ta lissafi. Muna bayani akan aul na gado, kamar da na faɗa, shi ne a fitar maka da a fitar da gado. Bayan an gama rabawa kuma sai aka fahimci wato abin ba zai rabu akan wannan ta'asilin ba, sai a yi ƙari. An gane? Sai a yi ne a yi ƙari. Zan mana bayani akan bango. Sai a yi ƙari. To idan aka yi ƙarin sai a yi rabo, sai ka tara an ƙara yawan shares ɗin, amma kuma abin da mutum zai samu kuma ya ne yaro. Wannan shi muke kira awo a harkar rabon mai gado. Ana tare da ni? To malam ke faɗa ke cewa shi kan shi rabon gado, in muna bayani akan ta'asir, shi kuma a fitar da ɗaiɗaikun abin da muke kira na wato shares ɗin da ya kamata masu gadon mai su ci. Sai a fitar da asalin, sai a ce to wannan tana kan asali kaza, wannan tana kan asali kaza. To shi kuma auli, bayan an gama fitar da asalin, sai a ga akwai wanda shi kuma ba zai iya tafiya akan wannan asalin ba, sai a ƙara shi. Shi muke kira auli. To malam ke bayani, in muna bayani akan ta'asili wannan guda uku, guda wato bakwai ne ta'asili. Salasatun min hunna qad taqulu, guda uku a ciki ne ita kuma tana ɗaukar wannan awon ɗin. A cikin ta'asili guda uku akwai wanda suke ɗaukar mai awon. Wa ba'da ha arba'atu tamam, su kuma wayannan bayan guda uku akwai kuma guda huɗu. Su kuma guda hudun nan cikakku ne, ba sa ɗaukar me? Eh, ba sa ɗaukar awon. Amma duk da cewar wasu malaman su kuma huɗu ne suke ɗaukar me auli, guda uku kuma suke kan attamami, su kuma a cikin suke, ba sa ɗaukar auli. Wasu kuma kamar inda shi malam ke faɗa shine guda uku suna ɗaukar auli, guda kuma nawa? Hudu su kuma ba sa ɗaukar auli. Ina fata an fahimta. To in muna bayani akan abin da ya danganci ta'asili na gado, za ku duba ko da mai ɗan shari'in ƙasa nan ya ɗan fito maka da shi, abu ne mai sauƙi.
Ko ya zama guda biyu ne, ko uku, ko huɗu, ko shida, ko takwas, ko 12, ko kuma 24. Kenan daga lokacin da kake rabon gado, idan ka zo kana lissafin ka san waɗannan su ne asali na abubuwa na shares ɗin da za ka raba mutane. Ko ka raba shares ɗin kashi nawa? Biyu, wannan ya ɗauka, wannan kuma ya ɗauka. Misali za ka samu shi kuma da za ka tarar in dai guda biyu ne, shi kuma a tamam cikakke ne. Misali mutum ne ya mutu, mace ce ta mutu, tana da miji, ba ta da ɗa, tana kuma da uktu shaƙiƙa. Ana tare da ni? Ta mutu akwai miji ɗaya kenan, kan nan kuma tana da ‘yar uwa da suke uwa ɗaya mai uba ɗaya, ko kuma tana ma da ‘yar uwa kawai wadda suke uba ɗaya ita mai kaɗai. To kaga shi mijin yana da me? A nisfu, yana da rabin abin da ta bari. Ita ma ‘yar uwa tana da me? A nisfu ɗin abin da ita ta mutu ta me? Ta bari. Kaga ya zama wace wannan gadon kawai shares ɗin guda nawa ne? Guda biyu ne. To za mu raba shi akan, kaga wannan ya shiga cikin abin da muke kira ne alal tamami. Akwai kuma wanda yake shi kuma kashi biyu ne, kashi uku ne. Ina fata an fahimta, kamar yadda za mu zo mu lissafo su a hankali. Wani kuma kashi huɗu ne, shares ɗin guda huɗu ne, wani kuma shida ne, yana da yawa shida sosai a rabon gado. Kan nan kuma akwai takwas, akwai 12, akwai kuma 24. To a cikin waɗannan akwai waɗanda suke ɗaukar mai auli, wasu kuma ba sa ɗaukar mai auli. Bari mu ɗauko abin gaba ɗaya, ma za mu koma kan allo. An gane? Don mu ɗauko mana misali na auli, kuma daga nan za mu fitar da ta'asiri, sai mu fitar da yadda ake fitar da ni asali na gado. Idan aka zo aka samu, sai a ce to gashi wannan ya ɗauki auli, wannan kuma bai ɗauki auli ba, wannan kuma gashi nan kaza. To malam ya ce bari tsaya da wannan, na gode. Zai kuma bar ɗauko mana misali wanda na rubuto mana shi a hankali muna bayani kan auli. An gane? Mutum ne, mace ce ta mutu, misali mace ta mutu ta rasu, Allah ya ji kanta ko? To sai mu ce da kai an samu ta mutu ta bar zauji. Waye zauji? Miji shine zauji. Ta bar kuma shaƙiƙa. An gane? Me shaƙiƙa? Uktu shaƙiƙa kenan ko? Haka ne? Ta bar uktu shaƙiƙa, ‘yar uwa ne shaƙiƙiya, kuma ta bar jadda, kaka. Ta bar jadda. Jadda muna kiranta wa? Kaka. A ƙa'ida macen da ta mutu ta bar miji, nawa ne za a bashi? Nisfu. Nisfu ma taraka. Nisfu shine kashi ɗaya bisa nawa? Biyu. Uktu shaƙiƙa ita ma fa falaha nisfu, ita ma tana da nisfu, tana da kashi ɗaya bisa nawa? Biyu. Jadda fa, kaka, kashi ɗaya bisa nawa? Shida. Mun yi shi a baya a cikin waɗanda suke ashabul furud. Yanzu waɗannan dukkanin su ashabul furud suna da farlanci waɗannan. Ina fata an fahimta. Idan da masu gado ne bin ta'asibi gaba ɗaya, ai ba magana auli. Idan mutum ya mutu ya bar ɗa ɗaya, magana auli ne? Ina fata an fahimta. Zai yi gado ne mai bin ta'asib, ko za a ɗauki ragowar dukiyar a bashi, ko mutum ya mutu ya bar uba. Amma yanzu wannan an bar zauj, an bar kaza, an bar kaza. Bar ɗauko muku yadda ake ɗauko ta'asibi, kuma mu ɗauko maganar auli duk mu haɗa a ciki don mu fahimta. Wannan issue ne na auli, amma zai ƙara karantar da mu mai ta'asiri. Idan muka zo bayani, kaga a nan gurin muna da miji, muna da shaƙiƙa, muna da jadda, kaka. Miji na da kashi ɗaya bisa biyu. Kashi ɗaya bisa nawa? Kashi ɗaya bisa nawa? Wanne ne mafi ƙanƙanta a ciki? Kashi ɗaya bisa shida, kuma shi yake da abu mafi mai girma, shine abin da ya ɗauka. Wato shida ce ta ɗauki Ɗayan mafi ƙanƙanta shi ne abu mafi yawa ya dakonsa. Me ya dakon kashi ɗaya bisa shida? Shida ne ke dakonsa. Haka ne? Ya fi yawa. A babi na ta'asiri, ina fata an fahimta. A babi in za a yi abin da muke kira ne ta'asiri. A babi na ta'asiri ana duba abubuwa guda huɗu. Ana duba abubuwa guda nawa? Guda huɗu idan za ka fitar da mai asali. Na farko za ka duba mumasala, kamanceceniya. Za mu zo shi ma yau ɗin za mu yi shi. Shi ne mumasala irin wani irin a kowanne aka zo ka tarar kawai wannan yana da sudusi, uba yana da sudusi, uwa tana da sudusi. Duk mai muke da shi? Kashi ɗaya bisa nawa ne? Shida muke da shi. Kan nan sauran za su yi gado bil mai bit asibi. Sai mu ce mun samu mai mumasala, an samu daidaituwa. Idan aka samu daidaituwa a wajen lissafin nan, an samu kamar misali a ce mutum biyu nan ne kadai, muna da zauji da kuma mai shaƙiƙa kamar da muka ambata ne a baya. Duk da wannan baya buƙatar wani abu domin tamam ne wancan, inda mun cire wannan ya zama cikakken abu ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Inda da wannan da wannan ne, ai muna da munasaba, wannan 1 over 2 ne, 1 over 2 ne. Kawai za mu ci da ku abin is 1 over 2 ne. Kenan gaba ɗaya za mu ce shares ɗin guda nawa ne kenan? Guda biyu ne. Sai mu ɗauki wannan guda ɗayan shi kenan, sai mu zo mu haɗa domin ya kama da ɗaya. An samu masala kenan. Idan aka duba babu masala, to aka samu da kira at-tadakhul. Tadakhul shine ƙarami ya shiga cikin mai babba. Kamar akwai wanda yake 1 over 3 na uwa misali, shi kuma misali uwa tana da 1 over 3 idan yaro ya mutu babu mai babu bai da ɗa. Ina fata an fahimta. Yawwa, bai da kuma mai ‘yan uwa da suka wuce guda nawa? Biyu, da suka kai mutum biyu. Uwa tana da 1 over 3. To kuma sai aka samu bayan uwan sai aka samu kuma akwai kaka, yana da 1 over nawa? 6. Yanzu 1 over 6 da 1 over 3 za mu zo mu ci da kai abin da ya kamata mu samu a nan, sai a samu attadahu, sai mu shigar da ɗaya cikin mai ɗaya, sai mu zo mu ci da shi. To yanzu abin da ya kamata ne, tunda an samu tadakuli, bari mu shigar da wancan cikin wancan, sai mu ce da ku kawai matsalar min sitta daga guda nawa take kenan? Shida. Sai mu ce shares ɗin guda shida. Ina fata an fahimta. Mun samu menene kenan muke kiransa at-tadakhul. Idan wani kuma za ka zo ka tarar kowai shi kuma ba ma irin wannan ba, shi kuma an samu wani irin yanayi, shi kuma ba zai haɗu ba, an samu mukhalafa kenan. Ina fata an fahimta. An samu mai mukhalafa, wannan ya saba wannan. A cikin gadon akwai 1 over 3, akwai 1 over nawa? 6, akwai 1 over 4. Babu yadda za a ka iya haɗa 1 over 4 da me? Babu abin da ya haɗa. Irin waɗannan sai mu times ɗin wannan over ɗin kaza duk sai mu haɗa su, sai mu yi times ɗinsu, sai ya ba mu shine ne asali na shares ɗin. Zan mana bayani. Akwai kuma wanda shi kuma idan ka zo kana lissafawa sai ka samu su kuma akwai abin da ya haɗa su. Shi kuma kaga wannan ba mu masala ba ne, ba ta dakuli ba ne, ba mu ba ne, amma an samu kamar me wani irin muƙarana ne, akwai abin da ya ne ya haɗa su. Idan aka samu irin wannan situation ɗin, barin baku yadda abin yake. Misali an samu 1 over, misali mun samu, bari mu ɗauko misali cikin gado, muna da 1 over 6, 1 over nawa, da kuma 1 over 4.
1 over 6 da 1 over 4. Wannan yana da 1 over 4. Wa kenan? Misali uba, muna miji idan matarsa ta mutu, ko kuma mace idan mijinta ya mutu ba shi da me, bai da ɗa, yana da 1 over 4. Wannan kuma na da 1 over 6. Sai mu ce akwai wani abin da zai iya haɗuwa a cikinsu. Kun san me zai haɗu? Eh, kowane za mu iya samun half ɗinsa. An fahimta? Half na 1 over 6 sai mu ce shine 3, shine half na 6, haka ne? Half kuma na 1 over 4 shine nawa? 2. To duk wanda ka ɗauka kai times ɗinsa ga ɗayan zai baka wani abu. Idan ka ɗauki half na 1 over 6 ya zama 3. Idan kai 3 times 4 nawa zai baka? 12. Idan ka ɗauki half of 1 over 4 shine nawa kenan? 2. Idan kai 2 times 6 nawa zai baka? Sai mu zo mu ce da kai matsala ta koma matsala ce ta goma sha nawa? Biyu on 12. Shine za mu zo mu sanya ta a nan on 12. Amma za mu ana tare da ni? Amma yanzu wannan matsala ce ta awo. Ga zauj, ga shaƙiƙa, ga jaddu. Wannan na da rabi, wannan na da rabi, wannan na da me? Kaza. 1 bisa 6. A to ai shida dama ai za a iya samun rabinta. Me rabin shida? Uku. Yanzu kaga za mu zo mu ce zauji na da uku ke. Kaga na ma yi kuskure, ni na manta da ta surutu ashe. Ba ku da wani? Na manta ya kamata in rufe shi gaskiya. An gane? Kowa uku. Menene 1 over 6 shi ma a nan gurin? Uku. Haka ne? Nan kuma menene 1 over 6 ɗinsa? Ɗaya. Amma asalin matsalar nan guda nawa ce? Shida ne. Domin 1 azoj 1 over 2, shaƙiƙa 1 over 6, the least shi ne 1 over nawa? Kashi 1 bisa 6 shi ne mafi mai ƙanƙanta a cikin denomination ɗin. Sai mu ce to matsalar bari mu raba ta ga mutane nawa? Shida. Amma idan muka ɗauko 6, menene 1 over 2 na 6? Kuna fahimta ta? Matsalar guda nawa take? Shida. To bari mu ɗauko me kashi, menene rabin shida? Uku. Menene kuma rabin shida kuma? Menene kashi ɗaya na shida? Ɗaya. Amma da muka ƙirga wannan sai muka ga ta koma nawa? Bakwai. Wannan shi muke kira awon. Maimakon shida sai mai da shi nawa? Bakwai. Sai mu raba gadon a haka. Yanzu in the real sense, shi wannan mijin da za a ba shi rabi, kuɗinsa ya ɗan mai ragu. Dan za mu iya ɗauko misalin kuɗi. Bari mu ɗauko kuɗin 60,000 ne. Ina fata an fahimta. Kaga idan da 60,000 ne sai mu ce wannan na da nawa? 30 na 60,000. Wannan na da nawa? Na 60,000. Wannan na da nawa? 10,000. Sai muka ga kai, in haka ne kuɗin ya ba mu dubu nawa kenan? 70. Bari mu raba dukiyar ta koma guda bakwai. Ana tare da ni? Sai a ce ta koma nawa kenan? 7. Da haka yanzu in mun tashi sai mu ba da kashi uku bisa nawa? Bakwai. Shi za mu ba wa azzauj. Shaƙiƙa mu ba ta kashi uku bisa nawa? Bakwai. 60,000 ɗin ne, amma za mu raba ta kashi nawa? Bakwai. Sai mu raba musu kowa ya ɗauka. Wannan shi muke kira mai awul. Amma wannan awul ɗin na farko shine an yi auli ne daga shida ta koma nawa? Bakwai. Akwai kuma daga shida tana koma takwas. An gane? Shine na biyu. Shi kuma sai aka kawo zauji ne. Waye zauju? Zauju. Akwai kuma shaƙiƙatani. Shaƙiƙatani. Waye shaƙiƙatani? To kaga ai an akwai kuma ummu. Wa zai lissafa mana su? Nawa ne zauji ke da shi? Mace ce Ta mutu ta barwa miji, mijin na da nawa? Eh, 1 over 2. Shaƙiƙa ta nufa 2 over nawa? Ummu ba ai an sami yan uwa guda nawa? Biyu. Ana tare da ni? Yanzu in wannan situation ɗin, shi kuma shi ma menene least denomination ɗin asali? Shida ne. Da haka za mu ɗauki gadon sai mu raba shi akan nawa? Shida. Ga shi ya zama guda shida kenan. Yanzu ya zama shares ne guda nawa? Shida. Me rabin shida? Uku. Ya yi kyau. Menene kashi biyu bisa uku shida? Shida into three, two nawa kenan? Four mana. Sai na ƙara faɗa muku, kada ku ci a'a. An gane? Kashi biyu bisa ukun shida kenan. Shida a raba uku, a ɗauki kashi nawa? Biyu. Nawa kenan? Hudu. Haka ne? To ga kuma uwa, kashi ɗaya bisa nawa? Shida. Ita wani aka samu ɗaya, ta samu one. Idan ka ƙirga wannan, nawa zai baka? 3, 4, ya koma takwas. To in muna bayani akan aulu shine sai mu mai da ƙidaya ta koma nawa? 8. Da ka maimakon mu raba dukiyar ta koma ta zama guda nawa? Shida. Yanzu mun raba dukiyar ta koma nawa? Takwas. Yanzu in aka tashi sai a ce to yanzu ya za a yi? Sai a bada 3 over, yawwa, 3 4 over nawa? Kaga yanzu wannan ai ka sani ko anan ka san waɗannan suna da kaza, wannan kuma sai a bata 1. An gane yadda yake? Eh, dala wanda bai gane bai faɗa. Eh, yawwa. To abinda muke faɗa shine wannan auli ne, amma shi aulin ya tashi ne daga ne shida zuwa nawa? Takwas, maimakon daga shida zuwa nawa? Bakwai. Shine mace ce ta mutu, da ta mutu sai ta mutu ta bar mijinta, tana da miji, shi kuma ta kuma 'yan uwa guda biyu shaƙiƙai wanda suke uwa ɗaya mai uba ɗaya, shaƙiƙai ne amma mai guda biyu kuma mata, kuma ta bar uwa. A ƙa'ida da muka lissafa muku a baya, idan mutum mace ta mutu ta bar miji ba ta da mai ɗa, yana da rabin abin da ta bari. Kan nan kuma 'yan uwanka mata shaƙiƙai da kuke mai uwa ɗaya uba ɗaya, waɗanda mata ne sun kai biyu zuwa sama, su kuma suna da kashi 2 bisa ukun abin da ka mutu ka bari. Ita kuma uwa tana da kashi 1 bisa shida na abin da aka mutu aka bari idan ba ka da 'yan uwan da suka kai mutum nawa? Idan 'yan uwanka sun kai mutum nawa? Biyu zuwa sama. Idan da 'yan uwa ɗaya gare ka, nawa za a ba uwa? Kashi 1 bisa uku. In ba ka da mai kenan? Ɗa. Ana tare da ni ana? To yanzu a nan gurin da muka lissafa, duk da kaga matsalar an da ne, shida ake rabawa ai. Gaba wanda ya fi girma a cikinta nawa ne? Shida ne. To shida ake rabawa ai. Idan ko shida ake rabawa, wannan ya ɗauki rabi na shida, wannan ya ɗauki kashi 2 bisa uku na nawa? Na shida. Wannan ya ɗauki kashi 1 bisa nawa? Shida shida. Da muka raba sai muka ga ta bamu nawa? Takwas. Da haka ba za mu raba ta a haka ba, sai mu yi auli. Bari kun san wannan takwas ɗin mece ce? Shares ɗin ne. Maimakon ta zama 6 shares, sai muka mai da ta mani shares 8. Sai kuma mu raba musu shi based on wannan lissafin da Allah ya ce a yi. Eh? Ba ji ba? Ba ji ba? Zai koma yawwa, wannan zai koma 3 over 8 ne za ta ɗauka. Wannan ya ɗauki 4 over nawa? Wannan ya ɗauki kuma me? 1 over 8. Kuma shi ne daidai wannan, ba abin da ya canza ba. Eh? Shi ne out ɗin. Wannan 8 ɗin da muka mai da shi bai canza ba.
Yanda aka ce ta ɗauki sudusin, shi ta ɗauka, 1 over 6 ne. Domin waɗanda aka tara za su karɓi fara'id ɗin, kowa sai ya karɓi nashi. Idan ko kowa ya karɓi nashi, sai kasance kuma an samu me? Yawwa, wannan ya matsa da wannan, wannan ya cinye da wannan, sai a dawo a kai shi kan wani gabar da kowa zai mai rasa kuma kowa ya samu. Yanzu nan kowa abin da ɗinsa ya mai ya ragu, babu wanda nashi ya ƙaru. To wannan muna kiransa auli na biyu kenan. Akwai aul issue na uku. In goge ko in yi ƙasa? Akwai aul uku, issue na uku, shi ne kuma daga 12 ne aka koma 13. Shi kuma akwai mata, zauja. Au, ka ga wani irin rubutu da ne sai ka ce ba ni. An gane? Yawwa, mata, zauja. An sami mata, an kuma samu ummu, ita cewa uwa. An samu kuma uktani li'abbin, yan uwa biyu li'abbi. Eh, an gane? An sami yan uwa li'abbin, misali shi aka samu. Ina fata an fahimta. Kan nan wannan mu ɗauko shi haka. Asali idan mutum ya bar mata ba shi da ɗa, nawa take da shi? Kai, ka mutu ba ka da, mutum ne ya mutu. Sai kuma nan kuma 2 over nawa? 3 muke da shi. Kaga ka ɗauko matsalar nan ga baki ɗaya. Wannan matsalar higher denomination da muke da shi a cikin nawa ne? Shida. A ƙa'ida ta rabon gado, idan aka samu shida da huɗu a cikin gado sun zo, matsala ɗin min 20 ta koma 12 ne. Eh, an gane me nake nufi? Matsalar ta koma nawa? 12 ne ake raba ta. To mu ɗauko nan gurin, yanzu mun samu nawa? 12. Zauja 1 over 4, wannan 1 over 6, wannan 2 over 3, kuma za a raba guda 12. Nawa ne 1 over 4 na 12? Ba malam, 3 dai ko? 3. 1 over 6 na 12 fa? 2. Haka ne? 2 over 3 na 12 fa? 8. 3 plus 2 plus nawa? To sai su mai da ita ta koma nawa? 13. Sai ta zama shares ɗin ya zama 13 kamar yadda muka yi wancan. An gane? Akwai na ƙarshe, shine kuma wanda yake zuwa wato ƙirga mana. 8 plus 2, 10 plus 3. Auli ne mana. Ai an gane, a matsala ta gado, ku yi haƙuri, a matsala ta gado ba 13. Ɗazu nake muku bayani akan ta'asil. Shi ta'asili na gado biyu muke da shi, sai nawa? Sai uku. Ina fata an fahimta. Muna da biyu, muna da uku, muna da nawa kuma ba? Shida.
Ina fata an fahimta. Muna da takwas, muna da nawa? 12, muna da 20 da nawa? Da huɗu, babu 13. Shi ta duk lokacin da harkar gado ta zo ba 13. Ana samun 13 ne idan aka samu abin da muke kira mai aure. In gane? Yana kuma zuwa misali a nan 24 ne kuma yake koma nawa? 27. Shi kuma ba ɗauko misali, an sami mata zauja, kan nan an samu ummu, an sami jaddu, kaka kenan ko? Kan nan an sami bintu. Mutum ce mutum ne ya mutu ya bar mata, yana da ya nawa take da shi? 1 over 8. Haka ne? In mutum ya mutu ya bar mata, ta nawa take da shi? Yawwa. Yana kuma da uwa, tana da 1 over nawa? 6. 1 over 6? Ya aka take da 1 over 6? Saboda yana da binti. Dan kaka ita ma tana nawa? 1 over 6. Bintu fa tana da 1 over 2. Wannan matsala ɗin yanzu muna da 8 6 ita a matsalar rabon gado. In dai akwai 1 over 8, akwai kuma 1 over nawa? 6, to tana koma 24 ne. Zan muku ɗan a gurguje, yauwa, zai fi sauƙin ganewa. In akwai 8 da 6 ya ba mu nawa kenan? Asalin 8 da 6 nawa ne? 12 ne ai. Amma matsala tana koma nawa? 24 ne duk yawanta. Idan ka ga akwai 1 over 8 kuma akwai me? 1 over 6 a cikin matsalar, ta koma nawa? 24. To yanzu muna nufin za mu raba shiya ɗin kashi nawa kenan? 24. To bari mu ɗauko kashi 24. Nawa ne ɗaya bisa takwas na 24? 3. Da kyau. Nawa ne ɗaya bisa shida na 24? Eh, huɗu, 4. Nawa ne ɗaya bisa shida kuma nan? Nawa ne ɗaya bisa biyu na 24? 12 dai mana, rabi mana. Mu ƙirga nan mun nawa zai ba mu. Eh, ba ji ba. 21 zauja. Wana ina zuwa, kamar mun yi kuskure. Na'am, ina kake magana? Muna kawo muku asalinta ne, ya kamata ya ba mu 24. Ina zuwa. A zauja nawa take da shi? 1 over 8, tunda a mutum na da me? Mata 1 over 8. Da kyau. Sai kuma ummu tana da nawa? Ummu tana da 1 over 6, ya zama nawa kenan? 4. Shi ma zama 8 plus 4. Bari za mu dawo kan wannan rabon gadon kenan fa. Ba rikice mai. Zauja 1 over 8, wannan ummu ita ma 1 over nawa? 1 over 6, ya zama 4. 4 times 6, 24. Haka ne? Sai kuma jaddu, kaka.
Shi wannan ba namiji ba ne shi na?
Wani?
Kakan.
Eh, shi ma jadda ai kaka ne, namiji ne.
Abin nan ne, gadon shi kashi biyu ne. Bayan ta'asibi yana da kuma abin nan, bayan farko yana da ta'asibi.
Zai raba mata raka ba.
Bayan fardu yana da ta'asiri.
Zai gado bilfar da kuma zai bado bil ta'asibi na abin da ya rage. Shi zai ɗauke sauran raguwar kenan.
Zai ɗauki
Bari mu manosin ɗin wannan akan zancen. Kun san dama na faɗa muku magana. Bari mu manosin ɗin wannan. Domin dama matsala ce muktalifin fiha. Mai littafin ya ce da mu guda nawa ce? Uku. Ya ce guda uku da suke ɗaukar mai auli. An gane? Ina kallon wannan daga ciki. To mu ɗauko wannan. To kuna fahimta ba? Kun fahimce ni? Wannan mun yi kuskure, mun ajiye shi a lissafi. Ne mun koma mun ƙara bincike. An gane? Yawwa. To wannan kenan bayani na aure. Idan kun fahimci wayannan awon ɗin da muke ta bayani akan shine an tsaye da matsala akan kaza, an lissafa kaza, sai kuma ya haura. To kuma da ya haura sai mu ƙara rabon gadon akan wannan mai awon, sai mu ƙara nasibin, sai mu ƙara me muke kira wannan, me muke eh sai mu ƙara yawan shares ɗin, sai kuma a zo a raba. Shi kuma ta'asiri, kamar da muke ta bayani, in muna bayani akan ta'asili shine fitar da matsala ta me? Ta gado. Shine gado a zo a fitar da me matsalarsa tana kan nawa ne, shi muke ta faɗa. Idan akwai wanda yake mafi ƙanƙanta a ciki, ina fata an fahimta, ko ɗaya ya shiga ɗaya, shi muke kira a tadakhul. A shigar da ɗaya cikin mai ɗaya, an samu tadakuli kenan na farko kenan. Ko kuma ya kasance duk iri ɗaya ne, sai a yi shi daidai da daidai. Ko kuma ya zama za su iya haɗuwa, muna kiransa muwafiq, an samu tawafuki kenan. Kamar inda muke da misali, muna da za mu iya samun half ɗin wancan da kuma half ɗin me wannan. In za mu iya samun half ɗin duk guda biyu ɗin, dan sai za mu iya times ɗin kowane da wancan. Ina fata an fahimta. Misali kamar muna da 1 over 8, misali fa nake bayarwa, 1 over 8 da kuma 1 over nawa? 6. 1 over 8 half ɗinsa nawa ne? 4 ne. 1 over 6 fa nawa half ɗinsa yake? Eh? 3. Idan ka zo ka ce 3 times 8 nawa zai baka? 24. Shine maganar da na muku bayani. Za mu iya samun 24. Idan ka zo ka ce da ka kuma 4 times 6 nawa zai baka? Zai baka da san me? 24. Kenan idan ya kasance a cikin fara'id ɗin da aka ambata sai ka samu wani yana da za a iya raba shi nawa? Za a iya samun rabinsa. Wancan ma za a iya samun me? Rabinsa. To kowane rabi in ka ɗauka ka haɗa shi da ɗayan zai baka me? Abin daidai iri ɗaya. To shi za ka ɗauka a matsayin me? Shi ne ta'asiri na gadon. A kan shi za a yi, shi ne zai zama mai shares. Ana tare da ni ko ba tare da ni? Eh? Ko mu ɗauko misali? Eh? Kada shi ma mu ɗauko misalin shi ma ta rikici. To kaga wani ke cewa wahiyar kismani, ya ce ƙasamin ƙad ya ulu, ko akwai rabon da yake rabuwa yake ɗauko awul, ya ce su kuma guda uku ne. Mu kuma da muka lissafa uku sai muka shigo da na nawa? Da na huɗu, sai ya kasa me ba mu abin da aka shirya, muka ce mu haƙura mu me mu share shi, mu tsaya dai akan guda mai ukun da mai littafin ya faɗa. Shine abin da muka samu a guda ukun shine shida tana iya koma nawa? Bakwai. Shida tana iya koma nawa? Takwas. Kan nan 12 tana iya koma nawa? 13. Wa'annan su ne ƙasamin da za a iya samun mai al'aula a cikinta. An gane? Bari mu ɗauko misali just like that. A ba misalin gado, maybe zai taimaka mana kan wayannan abubuwan kan ta'asili. A ba mu misalin wane ya mutu ya bar kaza, bar kaza, bar kaza, misali. Bismillah mana.
Wani ya ba misali mana. Eh? Uwa da uba da ya guda ɗaya. To mutum ne ya bar uwa da uba dawa da ya ƙara wani, saboda a nan akwai gado bil fara'id, ba mu zo kanta ba. Shine uban bayan ya gama, shine issue ɗin da muka yi me a baya. Bayan wancan ya ci kuma zai zo ya kwashe sauran me dukiyar. Yawwa, amma bari mu ɗauko misali, wannan zai mana amfani. Mutum ne ya bar al'abu, uba, ya kuma barwa ummu, uwa, ya bar zauja, wace ce? Ya bar ibini, ɗa, ya bar binti, ya. An gane? Yawwa, misali mutum ya bar uba, ya bar uwa, ya bar wa, ya bar mata, ya bar ɗa, ya bar ya. An gane? To yanzu akwai matsala bai zo kanta bai, muna kiranta inkisari. Yanzu maybe issue ɗin inkisari ya shigo nan, shine akwai waɗanda dole sai an abin nan. Misali waɗannan za mu haɗa su a guri ɗaya ne domin su kuma gadon su za a raba, shi ne ake magana kan inkisari. To a wannan gadon sai mu ce da ku nawa uba yake da shi? 1 over 6, baya canza. Uwa take da shi ma? Matarsa fa? ‘Ya'yan fa? Eh? Bari mu gani, bari mu gani, za mu fitar da nasa a nan gurin. Yanzu na faɗa muku da ce da ku duk inda aka samu matsala akwai shida, akwai me? Ta zama nawa kenan? Za ta zama 20 da nawa? Da huɗu. Me yasa? Saboda yanzu mun samu muwafik kenan. Muna kiran wannan inzarin za mu tuba muwafik, an samu muwafaka. 1 over 6 da 8, za ka iya ɗaukar shida, mai rabin shida? Uku. Mai rabin takwas? Hudu. To in ka ɗauki rabin shida kai times 8, uku times 8 zai baka nawa? 24. In ka ɗauki rabin huɗu kai times 4 zai baka nawa? 24. Sai mu ci da ku wannan matsalar 24 ce. Kenan za mu raba mai kenan? Eh? Yawwa, za mu raba shares ɗin guda nawa? 24. Amma akwai inkisari a nan. In za mu tashi rabawa, mu ɗauko nawa ne kashi ɗaya bisa shida na 24 shiya ɗin? Kai, huɗu times 6 shi zai ba mu nawa? To kaga wannan na da nawa? 4. Ita ma ummu tana da nawa? Kashi ɗaya bisa takwas ba? Uku. Kenan uku times takwas shi zai ba mu nawa? Nawa ne ya rage a 24? Eh? Hudu ga huɗu nawa kenan? Takwas ga 11. Da haka nawa ne ya rage? Abin da ya rage nawa ne? 13. Kaga waɗannan ga su mun shiga cikin inka, nan ya karye, nan suna da nawa? 13. To nan gurin sai mu ce yanzu gadon ya nan an samu karaya. An gane me nake nufi? Saboda yanzu waɗannan shi kuma 13 ɗin ba mutum ɗaya za a ba ba. Amma idan muka tashi lissafinmu, za mu ce muna da sahami guda nawa ne nan gurin? Hudu. A sabu saham ɗin muna da 1, 2, 3, nawa? 4. Haka ne? Yanzu ke da mu a wurin waɗanda suka ci gadon nan mutum nawa ne? Hudu ne suka ci gadon. Domin shi wannan abin da suka mallaka, wannan shi kuma dole a raba shi kashi nawa? Biyu. Kashi uku za a raba shi, ba kashi biyu ba, ku yi haƙuri. Yauwa, malam ke cewa za a raba shi kashi uku ko?
Tun da yanzu wa'annan mutanen mutum nawa ne? Mutum biyu ne. Sai a ce za a raba wa'annan kashi uku, namijin zai ɗauki kashi nawa? Biyu. Wanda ya ɗauki kashi nawa? Ɗaya. Out of wannan rabon na me? Na 24. Amma idan kana ƙidayarka, kaga yanzu idan ka tafiyar da shi a haka, ya cika ko bai cika ba? Eh? Baji ba? Kaga wannan tamam ne, cikakke ne shi kuma bai samu na ƙasa ba. Yanzu babu magana auli me a wannan gurin. Ana tare da ni? Ana tare da ni? Da kyau. Baji ba? Eh? A wannan kuma kai ne ba ka yi ba, don an faɗi haka ba ta roba. Eh? Za ta rabu mai.
Suna ƙa'idar lizzakari ne kawai.
Eh, lizzakar su suna ƙaja lizzakar musulmi hazil unsa yani ne, so ba wannan magana ba ta rabu uku ba, ta rabu. Eh, ai ba dole ba ne ta baka ne wannan abin da kake faɗa, yawwa, tunda da ba su biyu ne su.
Malam, wani abu na gani yanzu.
Bismillah.
Wannan wani lokaci na namiji yakan ja ma ya mace ta samu ƙarin gado. Amma a wannan kes ɗin ya ja gadon ta ya ragu ne.
Anya kuwa?
Ba ai gaba ɗaya 4.3 za ta samu.
To 4.3 fa ta fi babanta, ta fi mamanta.
To da Ina ba da su biyu ne mata ba.
Ta fi mata. Eh?
Da ba namiji ba ne.
Eh.
Su biyu ne mata.
Ai da su biyu ne dama, ai su zawul fara'id ne. Da a ce nan gurin ku gane, nan kuma ake da matsala. Yanzu misali da a ce nan bintani ne, kun gane? Bintani. A ce nan ai guda biyu ne, nan suna da 1 over nawa? 2 over 3 kai, ku yi haƙuri. Nan suna da nawa? 2 over 3. To za mu ce 2 over 3 na 24 zai ba mu nawa?
Still matsalan tana
Tana nan a 24 saboda akwai 6, akwai nawa? 8.
Takwas ne.
Ya koma mana kan wannan bayanin namu kenan na baya. Ya ƙara ba mu guda nawa?
Takwas.
Takwas. 8 shine 2 over 3 kai na ƙara lissafi dai malam. 16 ne.
16 ne. 16.
Ɗazu na ganin kuskuren da muka yake.
16 ne.
Kun tuna ɗazu? Ɗazu muna da shaƙiƙai ne guda biyu fa, 2 over 3 sai muka ba su 8, maimakon mu ba su nawa? 16. Muna da 16. An gane? Da 16 plus nawa? 16 plus nawa ne na? Ya tashi ya ba mu nawa kenan?
Ya koma.
To bari ku ji kuskuren da muka yi ɗazu. Da muka zo kan waɗannan mai shaƙiƙa ta ɗin sai muka ba su 8. Eh, ku yi haƙuri, kun ga abin da ya rusa mana mai lissafi ɗazu, amma kuma alhamdulillah sai yanzu wannan ta me ta fito. Yanzu wannan shi ma matsala ce ta me ta auli. An fahimci maganar? Yanzu wannan ya kuke kiranta bintani suna da 2 over 3, suna da nawa za a ba su kenan? 16. Idan ka ƙirga 4 plus 4 nawa? 8. 8 plus 3 nawa? Eh? Eh? 11. Dan 11 times 16, 27. Kaga matsalar ta koma zuwa nawa? 27. Mun samu auli kenan. Ita ce za mu yi ɗazu, ku yi haƙuri kuma duk mu da ku muka kasa me ganowa cewa mun yi kwamacala. Mun kasa ganewa cewa ka gani, kun gani, uktani li abin
Sai aka ba su nawa?
Su sulusanin suke da shi. 2 over 3 muka sa, ma sai muka sa nawa? Maimakon mu sa nawa? 16. Da ya ba mu abin da muke buƙata a nan.
Wanda muka ce mun soke, mun dawo da shi. An gane? Yawwa, lissafi ne, kun san lissafi sai ka kwana kana yi. An gane? Yanzu wannan matsala ce ta me? Ta auli. Domin a lissafin 24 ne zai tashi, tunda akwai shida, akwai kuma nawa? Takwas. In akwai shida akwai takwas, abin za a raba shi zuwa nawa ne? 24. Amma da muka yi sai ba mu 20 da nawa? Da bakwai. Da aka sai mu koma mu raba shi akan 20 da nawa? Da bakwai. Sai mu ce mun samu auli, mun ƙara yawan shares ɗin, amma kuɗin su ya me? Ya ragu. An gane? Akwai wani? Ba ji ba. Ya barwa kakan namiji ne? Mutum ya mutu ya bar kaka da wa? Da mata. Yanzu wannan ce mutum ne halaka an jadda, kaka kenan. An gane? Ya halaka an jadda wa me? Wa zauja, da mata. Ita mata tana kashi ɗaya bisa nawa? Hudu. Shi kuma kakan yana da kashi nawa? Ɗaya bisa nawa? Shida. Da haka matsalar nan gaba ɗaya, ga wannan ga wancan, dawa ce? 12 ce. A'a, 12 dai. A'a, ka yi haƙuri mana. Eh, ka ɗauki nan. Ai muna za mu iya samun rabin nan, mu samu rabin me nan, muna da 2 3, haka ne? Rabin nan biyu, rabin nan nawa? Rabin nan uku, rabin nan biyu. Ka gane me nake nufi? 3 times 4, 2 times 6, 12. Kaga ya bamu nawa? Za mu ce 12 ne. An gane? To in ka ɗauko jaddi ya baka nawa? Tunda kowane ashabul farida ne. Jadda ta baka nawa? 12. Ɗaya bisa shidan 12 nawa kenan? Tana da guda biyu. Wannan mata kuma tana da nawa? Ɗaya bisa guda nawa tana da nawa? Ɗaya bisa huɗu mana nawa ne na 12? Nawa? Uku. Kaga an samu raguwar mai dukiya. To a nan gurin, a wannan gurin malamai kuma suka kai komo a kai. Kai komon da ake da shi shine yanzu duk duniya ba shi da magada sai me? Sai wa'annan. Bai da ammi, bai da ɗan ammi, bai da ɗan uwa, bai da wani namiji. To a nan gurin sai ku duba karatun da na muku a baya, suka ce baitul mali ma yana ta'asibi. Da haka ragowar dukiyar za a kai ta cikin me? Baitul malin musulmi ne, ita ta cinye. Amma in akwai wani namiji ko ɗan wansa ko ɗan ƙaninsa ko amminsa, an gane, zai yi gado bi ta'asibi. Bayan an yi wannan rabon kashi kuma zai kwashe sauran me? Dukiyar. Amma a nan gurin ba mai iya cinye dukiyar gaba ɗaya. Akwai kuma wani malami da na gani, barin ka muku shi kuma rabansa, wallahu a'lam, cikin hikima ce. Shi kuma da ya tashi, kun ga wannan ɗin, yanzu muna da guda nawa kenan? Eh, 12. 12 ne. Sai aka cire guda nawa? Biyar. Saura nawa? Bakwai. Da ya tashi bakwai sai ya ƙara raba musu kuma. Da ya raba min sai ya rage, sai kuma raba musu masa sai da ya ƙare. Ina fata an fahimta. Wannan shi kuma babu hikimarsa ne, amma ita shari'a ba ta sanyawa su gado mai bitta asibi, za su yi gado mai bil farida ne waɗannan. Da haka suna gadon abin da mai farlancin da aka yi musu ne. Ita kuma farlancin kaka kashi 1 bisa 6 ne, farlancin mata kashi 1 bisa nawa? Huɗu ne. Da aka fa ma baƙi fali aula rajulun mai zakar, kuma babu shi, sai a miƙa dukiya ga baitul mali. Akwai ta mana. An taɓa ce ba baitul mali? To wa raba kuɗin? Akwai baitul mali, ba a rasa baitul mali a duniya. Eh, za a sa cikin kuɗin cikin coffers ɗin gwamnati ne. Shi da baitul mali. Na mata uku. Ai mata uku ba su sauka kan 1 over 4. Idan matan ma guda huɗu ne, wannan 1 over 4 ɗin za a raba musu.
Eh, kuɗin su ne ya ragu, shi yasa ba sa son kishiya yi. Gane.
Malam, a wannan case ɗin
Eh.
ba zai yi a bar shi a matsala 'yar 10 ba, ko ba matsala 'yar 10?
Babu goma ai. Ku gane, kamar ba ku fahimci karatu na fa. Ku koma baya, ai na muku bayani. Na ce da ku ita in muna bayani akan usuri na fara'i muka ce guda bakwai ne. Akwai biyu, akwai uku, akwai huɗu, akwai shida, akwai takwas, akwai 12, akwai kuma nawa? 24 su ne, babu wani abu bayan su. Da haka wajen lissafin ka babu maganar goma, ba goma. In ka sa goma za ka yi ta burma ne.
Yanzu a case ɗin nan malam, ba zai yi mutum ya bar 100,000 ba. Kawai in ce tunda wayannan su ne magada, ke kaka ungo 60,000.
To. To malam. To ai shi kalala, in aka sami ishu na kalala, shi kuma a nan ne ikhwatul ummi suke gado. Shi ne ‘yan uwan mamansa suke gado in kalala ne. Shi kuma kalala, ka fahimci mai nake nufi? Kaga yanzu shi wannan mutumin da ya mutu, ai ya mutu ne bai da mai gadonsa. Yawwa, misali mutum ya mutu, da ya mutu sai ya bar ‘yan uwa, ya bar uba, ya bar ma uwa. An gane me nake nufi? Kuma wanda ko kuma a'a ba shi da uba ma ba shi da uwa, irin wani ya mutu ya bar ‘yan uwa kawai, ya bar ‘yan uwa li abbi, ya bar ‘yan uwa li ummi, ya bar kuma ‘yan uwa mai shaƙiƙai. Bari ɗauko muku cikakken kalala. Malam, mu yi ko mu haƙura? Mu yi? Bari mu ɗauko wannan misali. Lokaci ya yi ko? To, Allah ya kai mu. Dama wannan na kawo muku asalin matsala, za mu ci gaba da in muka tashi kawai za mu ɗauko littafin ne mu ƙarasa. Aƙalla dai mun ɗanyi wani abu, ba za a iya sani gaba ɗaya ba dai gaskiya, sai an koma cikin makaranta sosai, domin harka ce ta gado. Kuna kallon mama muna gado muka zo guri muka yi kikikaka. Me ya jawo kikikaka? Saboda a lissafin mu mun yi me? Mun yi kuskure. An gane, muna kuskure a lissafin mu sai ta nuna mu. Na kasa gaba ko ba kasa gaba. Amma daga baya kuma cikin lissafi sai da kanmu muka dawo muka fahimci ashe kuskuren lissafi muka yi. A ci Allah mana jagoranci. Na malam. Shikenan ko? To, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.